Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala khair halqihi sayyidina wa nabiyyina wa habibu qulubana Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna ɗauke ne da wato ingantaccen maganin sanyin mara, toilet infection, ko kuma sanyi kamar yadda aka fi sanin shi a Hausa. Wannan cuta tana haddasa illoli da daman gaske. Ga maza tana sa wato gabansu ya ƙanƙance, tana haddasa ƙanƙancewan gaba, tana ɗauke musu da sha'awa da kuma wato kasa yin kuzari a lokacin saduwa, sannan tana kashe ƙwayoyin halitta na maniyyi, sannan tana sa wato mutum ya riƙa jin matsanancin zafi a lokacin fitsari, wani lokaci ƙurarraji su fito a gabansa har ya kai ga su riƙa ruwa da dai wasu daga cikin cututtuka da suke ma wato maza. A ɓangaren mata wannan lalura tana haddasa wato matsanancin ciwon ciki a lokacin al'ada, sannan tana sa al'ada ya riƙa yawo, ma'ana ba lokacin da aka sa, yana iya zuwa a kowane lokaci kuma yana iya ɗaukan lokaci bai ɗauke ba. To sannan har wa yau tana sa fitan farin ruwa daga farji, tana hana mata haihuwa, sannan tana ɗauke ma mata sha'awa, wato kwata-kwata na mace ta ji ba ta sha'awa. Sannan har wa yau wannan lalura ta toilet infection, wato sanyi ko sanyin mara, tana sa jin zafi a lokacin saduwa da bayan saduwa. Wannan na daga cikin illoli da wannan lalura take haddasawa. To a taƙaice ga duk wanda yake fama da wannan lalura, namiji ne ko na mace, to ga abubuwan da zai yi amfani da shi. Tabbas wannan haɗin yana da inganci da idan ya yi amfani da shi da izinin Allah za a samu lafiya. Za a nemi namijin goro da ɗanyen citta da ɗanyen tafarnuwa, sai a kirɓa su ko kuma a markaɗe su. Sai a nemi kanamfari a sanya shi a ciki. Sai a nemo ruwa ɗan kaɗan a zuba. Sai a nemi lemun tsami a matse shi cikin wannan ruwan wato tafarnuwan da citta da namijin goron. Bayan an matse lemu guda uku ko biyar ko bakwai, ya danganta da yawan tafarnuwan da cittan. Sai a dafa shi, bayan ya dahu sai a sauke, sai a nemi abin tacewa a tace wato wannan magani ɗin, sai a nemi zuma a zuba zuma a ciki gwargwado shi ma zuman yanda taste ɗin zai fito ya ba da ma'ana sosai. To sai a riƙa ɗiban cokali 5, idan kuma babban cokali ne, in ƙaramin cokali ne ya kai cokali 7, sai a riƙa sha da safe, a sha da rana, a sha da yamma. Da izinin Allah za a rabu da cutan sanyin mara, namiji ko na mace, kuma za a samu lafiya. Idan wannan cutar mara ɗin yana haddasa gurɓatacewan al'ada ko jin zafi a lokacin saduwa ko ɗaukewan sha'awa ko ya sa gaban namiji ya tsuke ko kuma ya yi wani illa ga namiji, da izinin Allah za a samu lafiya kuma mutum zai kasance yana da kuzari. Kar ku manta ku yi following ɗinmu. Idan kuna tare da mu a YouTube ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like domin hakan na ƙarfafa mu. Wassalamu alaikum.